Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar Ukraine. Wanda shin mai sauraro, me kuke tunani game da wato janye dakarun wato Amurka daga wato ƙasar ta Ukraine? Wanda babu shakka ka san cewa yanzu haka ƙasar wato Amurka ta tabbatar da janye wato dukkan wani dakarunta wanda suke taimakawa wato Ukraine a yaƙin da ake yi tsakanin Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Rasha. Bayan cece-kucen da ya wakana a wato fadar White House da ke Amurka tsakanin wato shugaba Donald Trump da kuma shugaba Zelensky. Wanda babu shakka kawo har yanzu wato wannan cece-kuce bai ƙare ba, domin a yanzu haka wato Trump ɗin ya gabatar da wato hukunci na janye wato tallafin wato soji daga wato ƙasar ta wato Ukraine. Sai dai Zelensky ya tabbatar da cewa shi fa ba zai aminta wato da wato tsagaita wuta tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine ɗin ba, har sai wato ƙasar Rasha ta daina kawo munanan hare-hare a yankin na wato Ukraine baki ɗaya. Wanda babu shakka daina kawo harin wato Rasha shine zai tabbatar da wato hakan yana ana buƙatar wato zaman lafiya tsakanin wayannan ƙasashe. Amma kuma babu shakka a ce wato suna ci gaba da kawo hari, batun wato zaman lafiya tsakanin ƙasashen bai taso ba. Wanda yana daga cikin abin da ya fusata wato shugaba Trump da kuma sauran wasu dalilai da ya sa wato yanzu haka wato aka fara wato kallon ga maciji tsakanin shugaba Trump da kuma wato Zelensky ɗin. Duk da ka san cewa Zelensky ya je wato fadar White House ne ba don komai ba, sai don wato sanya wato ƙasar Amurka hannu domin tabbatar da wato cin gajiyar wato tattalin arziki da ma'adanai na ƙasa na ƙasar Ukraine ɗin, wanda wato ƙasar Amurka za ta dinga haƙa. Amma kuma a wannan lokaci babu shakka wannan batu ba zai yiwu ba, domin irin wato dangantaka da ta ƙara tsami a wannan lokaci tsakanin wato Amurkan da kuma wato shugaban ƙasar Ukraine ɗin. Duk da wasu na ganin cewa babu shakka Zelensky yana kan gaskiya, domin babu shakka ba za a taɓa yin wato zaman sulhu ba tare da wato kowa ya tsaya da wato kai hare-hare ba. Wanda wato Zelensky ɗin ya tabbatar da cewa shi yana buƙatar zaman lafiya, to amma kuma kawo har yanzu ƙasar wato Rashan bata daina kawo mata wato hare-hare ba. Kai dai mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka biyo mu a cikin wannan labarai namu tun daga fara zuwa ƙarshe, domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaran zafafa da ɗumi-ɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Idan kuwa muka koma wato batu akan wato rikicin Gaza, a yanzu haka batu ya tsananta akan wato daftarin wato zaman sulhu na biyu tsakanin wato ƙasar Rasha, tsakanin wato ƙungiyar Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Falasɗinawa. Wanda yanzu haka wato Isra'ila na ganin cewa wato ƙungiyar Hamas ta karya dukkan wata doka da aka gindaya da kuma yarjejeniya tsakanin su kafin wato a tsagaita wuta. Sai dai a wannan lokaci Isra'ilan wasu na ganin cewa babu shakka ƙungiyar Isra'ila ƙarƙashin wato Benjamin Netanyahu za su iya dawowa, wato koyaushe za su iya kawo ci gaba da kai wato hare-hare a wato yankin na Gaza, wanda babu shakka ka san cewa a yanzu haka wato Netanyahu ya dakatar da dukkan wani wato kayan agaji da za a shigarwa da Falasɗinawa a yankin Gazan, domin ta hakan yake ganin wato zai ƙara wato tabbatar da cewa ya ƙuntatawa wato ƙungiyar Hamas ɗin Domin wato dalilin da ya sa wato yake hakan, don ya bayyanar da cewa ƙungiyar Hamas ta karya dukkan wata wato yarjejeniya da aka ƙulla tsakaninta wato da Isra'ila. Sai dai wato ƙungiyar Hamas ɗin ta tabbatar da cewa ita bata karya dukkan wata doka ba, wanda har yanzu Isra'ilan ta tabbatar da cewa abin da take so ga wato ƙungiyar Hamas shine ta sake wa dukkan wani Isra'ila da ta san ta kama a wannan rikici da ake ciki. Wanda dai kawo har yanzu ana ci gaba da wato musayan fursunoni tsakanin wato Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas. Sai dai a wannan lokaci Isra'ilan na buƙatar sakin dukkan wato Isra'ilawan da ke hannun Hamas. Nan dai mai sauraro muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.